Waiwaye.
Adon tafiya.
Adon tafiya daga fara tafsirin nan za mu kilgo nasarori guda 10 wanda muka ci sababiyar tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Alhamdulillah.
Daga cikin nasarorin nan guda 10, na farko akwai ban mamaki a cikinsu. Wai ashe akwai wutar da za a kunno ma masu da'awa addinin nan ya zama kai ya fara haɗuwa. Ka san abin da ya faru? Ka san sun ziyarce mu nan Katsina.
To.
Jiya sun yi darasi a Katsina. Ka san abin da shi Maji Daɗi ke bayani? Wai Maji Daɗi ne ke ba Baba na Jos kariya. Ka tuna fa irin abin da ke akwai tsakaninsu.
Ƙwarai kuwa.
Baraka da wuta da matsalolin da ke akwai, wanda ya kafa ƙungiyar ya yi kuka har ya gaji ya mutu, ya kasa haɗa kansu. Ba irin taron da ba a yi ba, amma suka kasa haɗuwa. Amma yanzu da suka ga wutar gashin su ta ko'ina ta kunno, saboda mu mun ce ba za mu taɓa Baba na Jos ba, kuma muna nan akan ƙudurinmu ba za mu taɓa Baba na Jos ba, saboda yana da sauƙi sosai fiye da su.
Gaskiya ne.
To amma sai ya zama wai da muka kawo magana Baba na Jos, wai shi Maji Daɗi shi ke ba Baba na Jos kariya. Kaga wata nasara ce nan, akwai alama cewa kai zai haɗu a nan. Duk kukan da wanda ya kawo ƙungiyar ya yi ya kasa haɗa su, to Allah ya ji kanka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, gani nan zan haɗa ma kansu.
Ƙwarai kuwa.
Kai haƙuri, gani nan yana ba su wuta, zan haɗa ma kansu. Ka ji nasara ta ɗaya ko? Nasara ta biyu, yan ɗariƙa da aka yi shekara da shekaru ana kafirta su, ana mashirkantar da su, yau gashi an yadda su ma an ce suna daga cikin musulmi, a cikin musulmi ma an ce suna ɓangaren ahalus sunna. Yau an yadda saboda ana neman haɗin kansu su ba da gudunmuwa a karya ya haya masu suka kahin su ma in an gama karya a dawo kansu.
Ƙwarai kuwa.
To sun riga sun gano ku. To yanzu yau cikin nasarar mu ta biyu, an yadda da musuluncin iyayenmu 'yan ɗariƙa. Dama su ne malamanmu, su ne iyayenmu, su suka koya mana karatu. An kafirtar da su, an mushrikantar da su, an ce masallacin su ma masallaci ne na mushrikai, an kori mutane daga masallacin.
Ƙwarai kuwa.
A aƙida su duk wanda ya sallah nan bai da sallah, wanda bai sallah ba kafiri ba kenan. To ƙarar sun ce kafirai ne, ba abin su sallah. To yau wutan masussuka ta sa an anshi musuluncin 'yan ɗariƙa, an yadda su musulmi ne.
Ƙwarai kuwa.
Nasara ta biyu kenan daga cikin nasarori guda 10. Nasara ta uku shine irin kafirta 'yan maulidi da ake duk sadda watan maulidi ya kama. To ce ku ce ne mai zaman kanshi na watan maulidi, za a kama cewa maulidi kafirci ne. Duk wanda ya ce mu akwai ma wanda ya wata kazaman magana kan maulidin, Allah ji kanshi, ya rasu.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba a manta ba?
An yi.
To da wutar wannan tafsirin Qur'ani bil Qur'an ta aka yi wannan maulidi aka kare shiru, ba wannan kafirtawa.
Ƙwarai kuwa.
Kun mance waɗanda jirgi ya faɗa ma suna maulidi aka ce gara wanda da luwaɗi ma suke da yahi da zina.
Tabbas.
To amma ana fara tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, wannan wuta ya zama babu ita. Nawa kenan?
Uku kenan.
Uku. Na huɗu kuma mutanen Shi'a an sassafta masu ƙwarai da gaske.
Sosai.
Masu ƙarya suna irin yadda suke kafirta, suka tuna matsala ta same su ma fa tsakaninsu da gwamnati, aka kashe su, suka riƙa cewa gara haka. Eh?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu wannan abun 'yan Shi'a sun samu sauƙi.
Sai.
Nawa kenan?
Hudu.
Kai, ba 'yan Shi'a kaɗai ba, na biyar, hatta Kiristoci. Da ƙa'ida duk sadda za a yi Kirsimati, to an kama yin tambayoyi da fatawa akan duk wanda ya ci abincin Kirsimati, in ya ci abincin shi ma ya zama kafiri. Duk sadda watan Kirsimati ya kama an kama wannan maganganun kenan. To bana ku ji yadda aka yi Kirsimatin nan sun mun lafiya kalau.
Ƙwarai ku.
Ba magana. Idan ka gama wata magana, to sai dai a ɗauko tsohuwar magana ta wani sai a sa. Amma wata dai sabuwar magana kan harkar maulid, kan harkar Kirsimati, bana ba a yi ba.
Haka yake. Ba Babu.
Nasara ce ta alama kan al'umma ya ci gaba da haɗuwa.
Ƙwarai kuwa. Biyar kenan.
Nasara ta shida, wato mutane yanzu sun san cewa dan mutum ya ƙayyade iyali a ɓangaren haihuwa, ya auri mata ya yi mata tsari na haihuwa, yanzu mutane sun fahimci ba kahurci ba ne. Da miyagun malamai sun ce duk wanda ya yi wannan abun wai kisan kai yayi, wai haramun ne, saba ma Allah ne wai ka ƙayyade iyali.
Ƙwarai kuwa.
To dalilin tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, yanzu an gane ƙayyade iyali ba laifi ba ne kwata kwata, ba wanda ka saba mawa.
Haka suka ce.
Tunda mun yi tambaya muka ce shi in aka ce kisan kai ne, wanda ka kashe nan namiji ne ko mace?
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Sannan kuma kai mai hukuncin ka? Sannan in dai wannan ƙayyade iyali ne fa, duk wanda ya shekara 30 bai yi aure ba ya ƙayyade haihuwa fa.
Haka yake.
Saboda ai da ya yi aure tun 16 da ya haihu.
Haka yake.
To me yasa bai ba?
Duk ɗaya ne.
Duk ɗan shekara 30 ya yi ƙayyade haihuwa ko ya ƙi.
Gaskiya ne.
Haka.
Budurwa ma da ta kai 'yan shekara 20, 25, ita ma ta yi amfani da ƙayyade haihuwa in ba ta yi aure ba.
Ƙwarai ko.
To ai ba laifi ba ne shi wannan abun. Saboda haka yanzu kowa ya gane ƙayyade haihuwa babu laifi a ciki. Bal rutato su ma baka ba su tarbiya ba, kawai ka zo unguwa kai ma yan unguwa kwatsa kwatsa ka bata musu unguwa, ka gurɓata zaman lahiyar wuri.
Ba tarbiyya.
Ba tarbiya, haramun ne ma.
Ƙwarai ko.
Wannan abun an ba tsoron faɗi shi da za a faɗi sai an kama kewaye kewaye. To yanzu dalilin tafsirin Qur'ani bil Qur'ani an gane ƙayyade iyali shi ya dace da zamantakewa mu a Afirka, shi zai zannar da kowa lafiya cikin yadda Allah. An gane wannan, an ban tsoron faɗi.
Gaskiya ne.
Saboda ni da Allah ya taimake ni ban tsoron ka ce min ko ba Yahude ko mushriki ko kafiri. Duk abin da za ka yi man na kafirtawa ko tsinuwa yanzu, wallahi tsinuwa ka heta bi layi, in ta bi layi ma heta hau kanta wata.
Dole ne.
Sai dai ta hau ta wani dan an riga an yi ta.
Gaskiya ne.
Ba ta aiki ne kwata kwata, ba ta ci, sai dai kaga ku tsine man in ƙara haske.
Haka yake, ai ba kan gaskiya ake
Eh mana, ai tsinuwa ce ta sharri. Na nawa kenan?
Shida.
Na bakwai. Yanzu duk inda suke suna jin tsoron karanta wani hadisi wanda ya batanci ga manzon Allah. Dole yanzu in za ka karanto hadisi sai ka yi taka tsantsan.
Ƙwarai.
Yanzu ne ya haya masu kai ya caɓo kugunka da hujja.
Gaskiya ne.
Saboda haka an samu sauƙi a cikin nasarori 10 da muka samu na tafsirin Qur'ani bil Qur'an. To na bakwai shine suna jin tsoron karanta duk wani hadisi da ya batanci ga manzon Allah yanzu. Suna tsoro, duk inda za ka suna yi, wallahi suna cikin shakku.
Gaskiya ne.
Nasara ta nawa?
Ta takwas.
Ta takwas shine mun kori maula 70%. Yanzu maula ta yi sauƙi. Saboda haka yanzu duk inda za su yi maulai ma a tsorace suke.
Ƙwarai.
Saboda a batta ku masu maulai kun karyata ba ku yadda da fatawata ba, to shi mai badawa in ya yadda fa?
Shi kenan.
Duk bala'in son ansa, duk yadda ka iya ansa, sai zama mai badawa ya ki yadda.
Sai an bada.
Shi yasa ni kan ma ku fahimta, in masu badawa suka fahimta ai ta kare.
Ba abin da za a Shi kenan.
Saboda duk yadda ka karanci ansa, dole ka bari mai badawa ya ba da, tunda ba kwata bace dai ansa ce ko?
Ƙwarai ko.
To a ce kai ƙwararre ne ɓangaren ansa, ka shahara in dai ansa ce ka iya, to sai zama mai badawa bai ba da ba.
Shi kenan. Ba abin da za a ansa.
Saboda haka yanzu an samu sauƙin maula sosai 70%.
Ƙwarai ko.
Ko kun ce kun ƙi bari, to masu badawa sun gane.
Ya tara.
Kaga ai Allah ya taimake mu, mu jihar mu da za mu zo mun sa allura. Eh, to mu je dai gaba.
Ya tara.
Sai na tara. Wato daga cikin nasarori 10 da muka samu na tafsirin Qur'ani bil Qur'an daga fara shi zuwa yanzu, nasarar mu ta tara shine mun maida su kan mumbari, yanzu sun ci gaba da wa'azi.
Ƙwarai ku.
Da sun bar yin wa'azi, sun gama, gani suke sun ƙare aiki, yanzu abin da ya rage kawai su ci gaba da yawon maula da shaƙatawa da zuwa ƙasashen waje, a je a shakata ƙasashen Turai a yi hotuna. Sun ɗauka sun gama aikin, sai muka maido su zero, abu ya dawo sabo.
Ƙwarai ku.
Dole yanzu sun koma kan mumbari, so suke su kafa da awai ta rushe.
Ta rushe.
Yadda suka dage a farko suka kafa ta, suka yi ta wa'azin mumbari, wa'azi ƙasa ƙasa, to yanzu a cikin wata ɗaya garuruwan da suka yi wa'azi suna da yawa.
Ƙwarai ko.
Kaga mun maido su kan mumbari, mun maido su zero. To mun taimake ku, kaga kun koma kan mumbari yanzu.
Ƙwarai ko.
Daga cikin nasarorin da aka samu nawa?
Tara.
Tara. Na 10 kuma, nasara ta 10 shine sun dawo karatun Qur'ani. Da kaga ba sa karatun Qur'ani tunda ba da Qur'anin suke da ba. Yanzu da suka zo suna so in za su kafa mana hujja sai sun riƙa hadawa da aya. To duk ayar da za su jawo sai sun karairaya ta, saboda su a zato suka karar da rayuwarsu. To yanzu sun dawo suna karatun Qur'ani dole.
To. Babban nasara ce.
Ala tilas.
Babban nasara ce.
Babban nasara ce, mun taimake ku kun dawo kuna karatun Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Saboda haka yana daga cikin nasarori guda 10 da muka samu daga fara tafsirul Qur'ani bil Qur'ani A cikin wannan shekara yanzu za mu fara 2026.
Wannan shekara.
To sai mangara farko a cikin wannan shekara ta 2026 da za mu fara. Mangara farko ita ce ga wasu hadisai guda biyu cikin Bukhari da Muslim. Ƙazanta kala biyu ce cikinsu. Bari mu ɗauko Sahihul Bukhari. Abinda Bukhari ya ce cewa duk mutumin da ya mutu yana kwana 3 yana gaba da wani bai yi mashi magana, to shi wannan mutumin ya saba ma manzon Allah. Sannan duk wanda ya saba ma manzon Allah dan wutar jahannama ne, wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam. In dai kai kwana 3 kana gaba da wani, aka ce to wannan kwana 3 kawai kuna gaba kun zama yan wuta, kun saba ma manzon Allah. To sai kuma aka ce Sayyidina Abubakar, Fadima diyan manzon Allah gaba take da shi har ta mutu ba su ƙara yin magana ba. Wata 6 bayan rasuwar manzon Allah ita ma ta rasu, kuma a wata 6 ba su ƙara yin magana ba.
To.
Ƙaƙa sara ƙaƙa. Ga hadisan kuma duka cikin Bukhari.
Ƙazanta guda biyu ce, ka san duk yaƙe-yaƙe. Ƙazanta ta biyu da ke cikin hadisin, duk yaƙe-yaƙen da ake yi tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a, ba wanda suka haddasa wannan yaƙi sai su Bukhari da Muslim. Su suka rubuta ƙazamin tarihi, suka nuna shi Sayyidina Abubakar ya hana Nana Fadima gadonta. Da ya hana ta gado, daga nan ne ta kama gaba da shi. To kai yanzu matsayinka na musulmi mutumin kirki, idan aka gwada ma wani aka ce wannan ya hana ɗiyan manzon Allah gado, matsayinka na ɗan adam sai ka ji baka ji daɗi ba. To in kuma aka nuna maka aka ce ga wani sahabi kamar Sayyidina Abubakar da aka ce shine farkon imani, sai aka ce ɗiyan manzon Allah na gaba da shi, kai ma sai ka ji baka ji daɗi ba. To ga ma amfanin labarin. Shi labarin shi ya haddasa wannan. Yanzu za mu karanta abin cikin Sahihul Bukhari. A ɗaga shi, Malam Bishir kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari. Na farko zaka diba hadisi na 4240. Shine akan zancen gado, kayan manzon Allah wanda ya bari na fai'a. Shine ita Fadima ta ci gaba da aika ma Sayyidina Abubakar, tana cewa ita a bata gadonta. Fa aba Abubakar an yudfa ila Fatimata min ha shay'an, sai ya ki bata komai daga cikin gadon nan.
To.
Da ya ki bata gadon, fa wajadat Fatimatu ala Abi Bakrin fi zalik. Dalilin wannan sai ta ci gaba da hushi da shi Sayyidina Abubakar. Fa hajarathu, sai ta ƙaurace mashi, falam tukallimhu hatta tuwfiyat, bata ƙare mashi magana ba har ta rasu.
To.
Wa ashar ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam sittata ashhurin, ta rayu ko wata 6 ne bayan rasuwar manzon Allah, sannan ita ma ta rasu. To yanzu tambayar da zan maka, kai ka ce idan aka yi kwana 3 kuma kana gaba da mutum, kai din dan wuta ne dan ka saba manzon Allah, nuwallihi ma tawalla ta hauka saboda man shaqiqar rasula. To maganar shine, falan ma tuwfiyat, lokacin da ta rasu ita Fadima, da fanaha zawjuha Aliyun laylan walam yu'zin biha Aba Bakrin wa salla alaiha. Sai mijinta Sayyidina Aliyu wai da daddare shi ya tona rami ya rufe ta, ya ki gaya masa Sayyidina Abubakar ma ya zo jana'izai. Kawai sai ya rufe ta, ita fa Fadima ɗayan manzon Allah. To duk rikicin da kaga ana yi tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna, su kuma kawai akan wannan bakin tarihin ne da aka karanta. Kaga dole kai masoyin manzon Allah a ce ga wanda ya hana ɗiyan manzon Allah gado har ya zo suna gaba, zaka ji babu daɗi. Kai kuma masoyin sahabin manzon Allah, sai aka ce ga wani mutum wanda shi ya fara yin imani da annabi a tarihin da suka rubuta din, sai aka ce kuma wata tana gaba da shi. To kai matsayinka na mutum, in an ka gaya maka mutane guda biyu aka ce suna tsama, kawai cikin ranka sai ka ji wani ya fi kwanta ma a rai.
Haka yake.
Saboda kai mutum ne. Tun da yanzu nan in zaka ga ana kokowa mutum biyu, ɗaya mai farin wando, ɗaya mai jan wando, ba su yi ma laihin komai ba su duka, amma sai ka ji ka so a kada wani.
Ƙwarai ko.
Duk mai kallon dambe kawai zai ga ana dambe zai ji ya so a bugewa ne. Haka kokowa ma in ana kokowa sai ka ji ka fi so a kada ne. Haka masu kallon ƙwallo zaka ga wani ya so a ci gida kaza. To haka su ma sahabban, tun da aka raba biyu aka ce ga ɓangaren gidan manzon Allah, ga ɓangaren sahabbai, matsayinka na mutum da an faɗo wata kazanta sai ka ji an ce, sai ka ji ranka ka ce kai bai kamata a yi haka ba. To duk wannan wutar rikicin da ko gani, yaƙe-yaƙe na duniya, wallahi azimi su Bukhari da Muslim suka haddasa ta.
Gaskiya ne.
Domin yanzu wannan tarihin da aka bada labari, bari mu karanta wancan hadisin na biyu wanda ya yi magana cewa wato na Abu Ayyub al-Ansari kenan, hadisi ne na 6000 Alaramma da 77. An Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah ya ce, la yahillu li rajulin an yahjura akahu fawqa salasi layalin. Baya halatta ga mutum ya ƙaurace ma dan uwan shi su yi gaba ta kwana 3. Saboda Qur'ani da ya ce wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Saba manzon Allah shiga wutar jahannama ne. To yanzu kun ce yanzu da Fadima da Abubakar sun saba ma wannan hadisin kenan.
Haka.
Tunda an ce ka ai kwana 3, su kuma an ce sun yi wata 6 har Fadima ta zo ta rasu, har aka ce Aliyu ma bai gaya mata jana'iza ba, shi mijinta Aliyu shi ya rihe ta.
To.
To yanzu ina so a gaya mana wai da ka kuma shi wannan a matsayin hadisi ne fa. Kuma cikin Sahihul Bukhari, kuma labarin gadon shin ba bayan manzon Allah ya rasu ba ne aka yi labarin? To ya aka yi zama hadisi?
Gaskiya ne.
Shi bayan manzon Allah ya rasu ne kenan aka yi labarin gadon, har aka zo aka ce ba su magana, suka zo har faɗi mata rasu. To yanzu tunda wannan abun kun ce hadisi ne, wanda an zo sai a riƙe mare ne a ce ai hadisi akwai mauqufi, akwai marfu'i, akwai hadisi hasan, akwai hasanun li ghairihi, akwai gharibi, akwai mu'an'an, akwai shazi. Ba dai kun ce hadisin annabi ba ne? Me yake nufi da hadisin annabi? Ai magana annabi ko?
Ƙwarai ko.
To yanzu ga yana cikin Bukhari, kun ce da faɗin da manzon Allah ya rasu, shi Abubakar ya hana gado, Har Fadima ta zo ta yi gaba da shi, kuma kuka rubuta mana a matsayin hadisi. Shin hana gadon nan ba bayan rasuwar manzo Allah ya faru ba?
Bayan rasuwar.
To yayi zama hadisi kuma? Hadisin nawa ne? Da kun ce tarihin annabi ma da ya ce tarihi kenan. To shi kuma wannan hadisi ne na annabi kuka ce.
Gaskiya ne. Magana shi kenan.
Yi magana annabi kuke nufi. To kuma gashi labarin na bayan manzo Allah ya rasu ne kuka rubuta mana. Eh?
To.
Kai, ana renin wayo malam.
Ba kaɗan ba.
Kuma sai a ce wai a'a, ai ba za ka yi aiki da hankali ba, za ka yi tunani ba. Ni na ga wanda zai hana ni tunani duniya, ni da zuciyata.
Gaskiya.
Allah ya ban su ce ka ce ba zan tunani ba. Hmm? To ina so a warware waɗannan hadisan mu ji ƙaƙasara ƙaƙaci. Allah ramma.
Ah, Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu tambaya. Wannan ita ce mangara ta Ta ɗaya.
Ta ɗaya. Shekara ta 2026.
A cikin wannan shekara ta 2026. Ta Allah ramma, mu hara da kai.
To.
Mai tambaya take cewa?
Mai tambaya na farko. Yau farkon sati ne, akwai tambayoyi.
Akwai tambayoyi ko? Saboda farkon sati ne. To bismillah.
To. Mai tambaya na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare."
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce, "Barka da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Sunana Abubakar Ismail, mutumin Jos, jihar Plateau kenan."
Na'am.
Jos a cikin gari. Ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Muna jin da'awa kuma alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya tsaida mana kai a daidai wannan lokaci domin kana wayar ma al'umma da kai ta hanyar addinin Musulunci.
Gaskiya ne. Na'am.
Mun ji kuma mun bi, mun yadda, mun amince. Allah ya saka maka da alkhairi."
Amin. To muna godiya, mun ji bayanansa, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara mana nasara da taimako, duk abin da ya roƙa mana na alkhairi Allah ya sa mu amfana da shi.
Amin, amin.
Na'am.
Wannan bawan Allah shi kuma ya yi sallama ne, ya yi kuma gaisuwa ga malam, yana son a sashi group. To ina jin wannan aikinmu ne da sauran 'yan midiya.
Eh, wannan harkokin yan media ne.
Insha Allah.
To na'am.
Malami na gaba ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Na'am.
Peace Ambassador, barka da ƙoƙari.
Na'am.
Barka da wannan lokaci, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya."
Na'am.
Ya ce, "Suna na Sani Ibrahim Ginjimi."
Na'am.
Ginjimi Katsina State ne, a ƙaramar hukumar Safana Local Government.
Na'am, Safana ce.
Eh.
To bismillah.
Yawwa, ya ce, "Peace Ambassador, tambaya ce gare ni.
Na'am.
Menene hukuncin tsintuwa a Musulunci?"
To na farko, tsintuwa mun yi magana tuntuni. Farko cigiya za ka yi, ka nemi mai shi.
Gaskiya ne.
Ka yi ƙoƙari kuma ka ba mai shi. Kuma yanzu cigiya dole tana da buƙatar zamani.
Ƙwarai kuwa.
Misali yanzu kawai kaya wani mutum ka tsinci 100,000, yan 500 biyar 50,000, yan 1,000 ɗaya 50,000, ga kuma daidai wuri kaza ka tsince su. To ba zai yi kawai ka zo ka yi cigiya ka ce, "Jama'a da Allah, kuɗi ne aka yada 100,000, yan 50,000 na 50,000, yan 1,000 ɗaya na 50, kuma an yada su ne daidai kaza kulle cikin leda baka."
Ƙwarai kuwa. Ya ba da sata amsa.
Kai kaga masu kuɗin nan sai sun yi 10.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yadawa iri ɗaya ce.
Ƙwarai kuwa.
Amma kowa za ga ya ce nashi ne saboda karamcin tsoron Allah.
Tabbas.
Saboda haka kenan idan za a yi cigiya akwai buƙatar ya zama an yi yadda ya dace saboda zamani.
Gaskiya ne.
Za a iya cewa wani ne ya yada kuɗi kawai a shiru.
Ƙwarai kuwa. In ya faɗi yanayinsu shi kenan.
Yawwa, ya zo ya yi bayanin kalar kuɗin. Kaji ɗaya kenan ko? Za maka iya cewa to akwai wanda ya yada kayan shi. Kai shirinka.
Ƙwarai kuwa.
In mutum ya zo ya ce wallahi ni ne na yada waya, ko ita ce aka gani, ka ce a'a, ya ce to koko kuɗi can, ka ce a'a, ya ce a jika ce haka kumshe ko? Wannan ya kasa yan sanda su da shi.
Wannan gaskiya ne. Rashin gaskiya shi ta fito.
Yawa, rashin gaskiya shi ta fito fili. Sannan kuma mun ta magana kan akwai, to mu ci gaba dai.
To malami na gaba ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya."
Na'am.
Ya ce gashi ritaya ta tabbata.
Haka.
Kuma ya ce, "Malam, alhamdulillahi, ina miƙo saƙon gaisuwa ta da fatan alkhairi."
Yawa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka dan uwa.
Ya ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Sunana Rabiu Adamu.
Na'am.
Ya ce daga Turawa, Soba Local Government kenan a jihar Kaduna.
A jihar Kaduna ne. To dan uwa, barka da shigowa.
Yawwa malam, ina yini, na gajiya.
Alhamdulillah, da muke magana daga ina?
Wallahi Muhammad Nasir daga Bauchi.
A'a, Malam Muhammad Nasir, ya ƙoƙari?
Ai lafiya kalau malam, kwana da yawa.
Alhamdulillah. Kwanan nan mangara ka aka yi koya ko kana nan kana ta dagewa dai?
Ai malam, mangara na ake sosai.
Gaskiya ka mangaru, tunda ina ga an yi wajen izu 5 rabon da ka samu.
Gaskiya ƙwarai kuwa.
Tun kafin zuwan mabuci na
Ya karatu. Kwarai kuwa, karatu.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya su Malam Salihu?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ai wato malam, gaskiya alhamdulillah, karatu fa yana ƙara fitowa da komai da komai, duk abin da mutane suke tunanin yana wannan, to karatu yana fito da komai, ko in ce malam kana fito mana da komai da komai.
Wallahi gaskiya alhamdulillah, sai godiya.
Dan wallahi masu ritayan nan wa malam suna da yawa, dan ni ma na sani da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Yanzu abin da zaka taimaka ka tambayo mana su
Ta.
dangane da waɗannan hadisan nan guda biyu.
Na'am.
Ka ji su, wanda aka ce idan mutum ya manzo Allah ya hana a yi gaba ta kwana 3.
Eh.
Ka ji aiko?
Na ji malam ƙwarai, tun muna yara ina jin wannan abun ahe.
Eh, ashe a hadisi ne ba?
Wallahi tatsuniya ne.
Eh, to gashi kuma Bukhari sai ya ce ita kuma Fatima ya ce wai ta rasu tana gaba, suna gaba da Sayyidina Abubakar, wai har ta rasu kuma wata 6 ta yi bayan rasuwar manzon Allah a yadda suka rubuta ma a hadisin.
To kaga ashe hadisi dai ya tabbata ba na manzon Allah ba ne.
To kaga wannan abun ya kamata a duba shi a gane to ya suke so su gaya mana akan Fatima da Sayyidina Abubakar din, tunda ai ga hukuncin da suka faɗi kan wanda ya gaba ta kwana 3.
To gashi kuma gashi a wannan ya ne kuma shi kuma gashi sahabi.
To kaga nan zaka gane tatsuniya ce.
Gaskiya gashi ana cin koyi da su su ma.
To ka gani?
Yanzu wannan abu za mu duba mai koyi da shi ko kuma ne.
Eh, tunda dai kaga an ce ai koyi. Saboda haka nan za ka gane abin shiri ne kawai.
Eh, gaskiya kiri ne ma. Ga 'yan uwa ma yau muna tare da su.
To ka ba wani daga cikinsu.
Ga su Malam Kamilu, su Malam Aminu, su Malam Ado, su Malam Dahiru, su Malam Yahaya, su Malam Mudansir, duka dai ga muna, kowa yana ta fatan alkhairi.
To ka ba mutum ɗaya daga cikinsu mu gaisa da shi, sannan ya mu ban kwana da kai.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunanka?
Dahiru sunana, Bauchi.
Kai ne ma Dahiru Bauchi?
Eh, lallai.
To ya gajiya, ya ƙoƙari?
Lafiya alhamdulillah.
To masha Allah, muna maka fatan alkhairi, bari mai ban kwana da kuto.
Da fama. Ya yi daidai. Wallahi malam, ritaya fa ta tabbata.
A ana ma magana. Ai kowa ma ya gane.
Wallahi malam, kwanan su 3 suna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Yawa malam, barkan ku da wannan lokaci.
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Ana magana da Dahiru, mutumin Nijar mazaunin Libya.
To man Dahiru, ya Libya?
Alhamdulillah, ƙoƙari a ijtihadi.
Alhamdulillah man Dahiru.
Ya su Malam Bashir mai kwamfuta, su aran masu malam Sabiu?
Duka suna ji. Ka taba samun kira ko yau?
Ka saura wata 2 a cikin shekara.
Rabon da ka samu kira?
Eh.
Wata 10 kenan daga ka samu kira.
Wannan watan na 10 ne insha Allah.
Lallai kamun garu.
Na daɗe ina kira ban samu ba, sai yau Allah ya sa ni samu.
Alhamdulillah, to tunda ka samu, san da ƙoƙari.
Yawa masha Allah, ka ina cikin farin ciki sosai.
Alhamdulillah, mun gode Allah. To ya network ya mashi tutsu kenan ko? Allah ma za mu dawo kanka.
To.
Bari mu ansa wannan waya guda ɗaya mu dawo kanka. Allah, barka da zuwa.
Kare, an lafiya.
Da wa muke magana daga ina?
Ina magana Muhammad Abdullahi daga nan Taraba.
To alhamdulillah, barka da shigowa.
Ya ƙoƙari, ya jama'a na?
Alhamdulillah, ya Taraba?
Ya kaɗan mana.
To alhamdulillah, muna godiya.
An kwana da duniya.
Allah, alhamdulillah, mun gode Allah.
Mun ji uban abin nan, mataimaki maji daɗin uban da ba yana bayani akan cewa maganan manzon Allah an ajiye. Ni zancen nan dai, tafsiran nan dai akwai nasu Ibnu Kasir, su wane ne tafsiran nan na malaman nan rutututu ga suna. To amma ni tafsirin manzon Allah ne nake so a tambayo mun shi, a daga mana shi mu gan shi mana.
Ai ba za su ɗaga shi ba. Ai na ji, ai muna so mu kawo masa na malami ma da muka yi zamani da shi, shi ya aka ya rubuta. Inda akwai wancan da suke magana, ai da ba zai rubuta ba.
To ni shine ni kullum abu da nake tambaya, tafsirin na manzon Allah, kai mu bar ma manzon Allah, a kawo na sahabban ma, a daga mana tafsirin sahabban mu gani.
Wai ka san abin da ake ce ma gahiya ta samu ta tsira da na bakinta, ko baka sani ba?
Muna kasan muna dan koyan Hausan ne.
Eh, kai ka ce mutumin Taraba ne ko? Wannan Hausa kamar ta maka ƙarfi ko?
Eh, ta ɗan yi ƙarfi.
Yawa, to abin da ake nufi da haka,
Na mala.
idan aka samu gahiya tana iba gyaɗa aka kai mata wawura, to ba magana wadda ta rungumo ake magana, wadda ta samu ta shiga baki ta samu ma ta tsira da ita, ta yi arziki. To su To yanzu su jahilan da ake tara ana karantar masu irin wannan tatsuniyoyin.
Eh, ta yi arziki ƙwarai.
To lokaci ya yi, kwastomomi na bajewa, to ana samu a tare mai taruwa ne.
Kwarai. Eh, a tare na tarewa kenan.
Yawwa, a tare na tarewa, wanda zai iya taruwa a tare, wani kuma ya riga ya bulce, ya gane ƙarya ne.
Ƙwarai ko.
Wannan haka ne wala.
Duk mai hankali ya san zancen tafsiran nan ƙarya aka yi manzo Allah, tunda da zaka ɗago ba wani tafsiri da zaka ɗaga ka ce ga tafsirin annabi, ce man ɗaya.
Babu.
Ba tafsirin da zaka ɗaga ka ce ga wani sahabi wanda ya rubuta tafsiri, babu shi.
Kwarai.
Amma yanzu ga su Ibnu Kasir sun yi tafsirin Jalalaini, ga Qurtubi, ga kuma tafsirin da aka yi zamanin mu na Raddul Adhani ila Ma'ani.
Ƙwarai ko.
Kuma da ya zo rubutawa sai da ya kushe sauran tafsirai, sannan ya wasa nashi ya rubuta.
Kwarai, haka ne.
Duk wanda zai rubuta tafsiri, takin shi ma sai ya ce ya ga sauran tafsirai akwai banna, shi yasa ya yi nashi. A'a, to da suke cewa an bar fasara manzo Allah, to ina tafsirin annabi? Ai Qur'ani shine fasara annabi.
To shi ne ai To yanzu shi Malam yana tafsiri, ka ce kar yayi kuma, to su wa'ancan su an musu wahayi ne, shi Ibn Kasir an musu wahayi ne suka yi. To shi su ma malamai ne, shi ma haka Malam ya malami ne, to me yasa ba zai tafsiri?
Eh, ai abin da yasa ka gani zan baje kwastomomi, ai ka ji dalili. In baka san dalili ba, ai in gaya ma ne.
Haka ne kamala.
Lokaci ya mana halin sama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.